بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 21 ga watan Safar, wata na biyu cikin watannin musulunci, hijira da ƙaurar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1442, wanda hakan ya yi daidai da 9 ga watan 10 na shekara ta 2020, shekarun 'yan albashi, shekarun girgori. Karatunmu na yau shine turmi na 317 a cikin wannan littafi Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu jannat fasiha jannatihim. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin babban littafi ne da ya masa take da kundin aikin haji da umra. Da cikin wannan littafi yadda ya ware babukan umra ya yi musu take da abuwabul umra. A waɗannan babuka za mu tashi kan babi na 10 a cikin littafin Bukhari, kuma gaba ɗaya za mu tashi yau kan hadisi na 1789. قال أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: قال: باب يفعل في العمرة ما يفعل في الحج. Babi da za mu ji irin dai ayyukan da ake yi a umra, irinsu ne dai ake yi in za a yi aikin haji. Ma'anar zancen, dukkan ayyukan da umra ta yi tarayya da aikin haji, to yadda ake wanzar da su in ana umra, hakan nan in ana aikin haji ma ake wanzar da su. A umra ana ɗauko niyya daga miƙati, aikin haji ma haka. Duk inda miƙatin aikin haji yake, nan ne kuma miƙatin umra. A umra ana yin ɗawafi, a aikin haji ma ana yin ɗawafi. Yanda ake yin ɗawafi da gurin da ake yin ɗawafi a aikin haji, irinsa ne dai ake yi a umra, in banda ɗawafin barka da zuwa. Shi ka ɗawafin barka da zuwa kuma mutum a aikin hajin zai yi shi. Shi ne ɗawafin da ake saɓule ɓangaren dama na haɓar mutum, na kafaɗar mutum, sa'annan a yafo mayafin zuwa kafaɗar hagu, a yi zagaye uku na farko ana yin haka, daga baya sai a mai da shi a rufe ko'ina.
To yadda dai ake yi a umra, hakan nan ake yi a aikin haji. A aikin haji ana sa'ayi, a umra ma ana yin sa'ayi. Yanda ake sa'ayi a umra, haka ake sa'ayi a aikin haji. Yanda ake Safa da Marwa a umra, haka ake Safa da Marwa a aikin haji. A umra ana rak'atai tawaf, a aikin haji ma ana rak'atai tawaf. In an kammala umra ana yin saisaye, in an kammala aikin haji ma ana yin saisaye ko tanɗal kwabo, malo kenan, skin cut, ko in ce a 0 degree a aiki aski. Yanda ake yi a aikin haji, hakan nan dai ake yi a umra. Duk ayyukan da umra ta yi tarayya da aikin haji, yanda ake yi na umra haka ake yi na aikin haji. To kun san ai aikin haji kuwa yana da wasu abubuwan da babu su a umra. A umra babu fita zuwa Mina, a umra babu zuwa Arfa, a umra babu zuwa Muzdalifa, a umra babu jefe-jefen shaiɗan, a umra babu maganar yanka. In banda wasu abubuwa da aikin hajji ya sha bamban da umra, to amma dai ya fa'alu fil umrati ma ya fa'alu fil hajji. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا همام قال حدثنا عطاء قال حدثني صفوان بن يعلى بن أمية يعني عن أبيه أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالجعرانة وعليه جبة وعليه أثر الخلوق أو قال صفرة، فقال: كيف تأمرني أن أصنع في عمرتي؟ فأنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم فستر بثوب، ووددت أني قد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل عليه الوحي. فقال عمر: تعال، أيسرك أن تنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد أنزل الله عليه الوحي؟ قلت: نعم. فرفع طرف الثوب فنظرت إليه، له غطيط، وأحسبه قال كغطيط البكر. فلما سري عنه قال: أين السائل عن العمرة؟ اخلع عنك الجبة واغسل أثر الخلوق عنك وأنق الصفرة واصنع في عمرتك كما تصنع في حجك. Abu Nu'aym Al-Fadl ibn Dukain shine malamin Bukhari. Ya karɓa daga Hammam ibn Yahya Al-Basri, ya karɓa daga Ata ibn Abi Rabah, ya ce Safwan ibn Ya'la ibn Umayya ya ba shi labari cewa babansa Ya'la ibn Umayya, wanda shi sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce anna rajulan ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutumi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa bil Ji'rana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gurin da ake ce masa Alji'irrana. Alji'irrana wani guri ne wanda ke tsakanin Makka da Ta'if, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo buɗe garin Makka, bayan garin ya buɗu, an samu wasu da suka yi ɗan tawaye, da suka ɗan yi ƙungiya, suka bi cikin duwatsu, suka haɗu da ƙabilar Hawazin da Thaqif, suka nemi tayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙayar baya. Annabi bai ƙyale su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuface su cikin tawaga ƙasaitacciya. A nan ne fa aka yi yaƙin Hunain. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karan farko musulmai sun ji jiki, daga baya suka koma, Allah ya ba su nasara. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai dawo cikin garin Makka, sai ya tsaya a wani gurin da ake kiransa Alji'irrana, sai manzon Allah ya ɗauko umrarsa sallallahu alaihi wasallama. Dalilin da ake kiran wannan umra Umratul Ji'irrana, sunan wani guri ne, kamar ka ce Inkil a garin Bauchi, ko ka ce Kangire, ko ka ce Mutum Biyu, ko ka ce dai wani abun da yake a wajen gari haka.
Wa alaihi jubbatun wa alaihi atharul khaluqi. Wani mutumin ya zo gurin manzon Allah a daidai inda ji'in rana take. Shi wannan mutumin yana ɗauke kawai da babban rigarsa, ya saka alkyabba, ya ci kwalliyarsa kawai. Wa alaihi asarul khaluqi, ya matso gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai kanshin turare yake, wai shi ma ya ci kwalliya, za a yi umra tare da shi. Aw qala sufratun, a wata ruwaya aka ce akwai alamar wato ya marina tufarsa. Fa qala kaifa ta'muruni an asna'a fi umrati? Sai ya zo gurin manzon Allah ya ce, to fa na kammala shiri, ina so a mun bayani da me da me ya kamata na yi a umrata, ya ya kamata na gudanar da umrata. Kun ga wannan mutumin ya tambayi yanda zai gudanar da umrarsa, amma za mu ji amsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bashi, shine ya guji wasu abubuwan da aka hana shi a umrarsa. فأنزل الله على النبي صلى الله عليه وسلم فستر بثوب. Wannan mutumi da ya tambayi manzon Allah, gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa, kawai sai wahayi ya sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kusan sahabbai sukan iya gane cewa yanzu ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi. Wani lokaci in wahayi zai zo wa manzon Allah, gurin yakan ruɗe da ƙara kamar ƙarar ƙararrawa, wani lokaci kamar ƙauran ƙudan zuma. Yu kuka ji ƙarara ƙarara, ba wai su za su ji ba, manzon Allah ne yake jin haka. Manzon Allah yana fara jin haka, ya san wahayi za a masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dakata, sai a ga manzon Allah ya fita daga cikin yanayin da aka saba ganinsa, yanayin fara'a ko yanayin murmushi, sai ya shiga wani yanayi kamar ya suma sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga baya sai a ga wannan yanayin ya rabu da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce an mun wahayin kaza. Wannan shine mafiya yawan wahayin da ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin wannan salo. Akwai wasu salon da ba waɗannan ba. Wato manzon Allah yakan sha wahala ƙwarai da gaske idan ana masa wahayi a irin wannan tsarin. Kun ga dai Allah ya ce Alƙur'ani zance ne mai nauyi. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu baka zance wanda yake zance mai nauyi. Zance mai nauyin da a wani guri Allah cikin Alƙur'ani ya ce, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Cewa da za mu saukar da Alƙur'anin nan akan dutse, saboda nauyinsa da ya diddige, ya ragwargwaje, ya faffashe. Sai Allah ce zai saukar wa ɗan adam shi. Kaga dole sai an shirya shi shiryawa na musamman da tsari na musamman gabanin ya iya karɓan ayoyin Allah. Shi yasa Nana Aisha take cewa na taɓa ganin manzon Allah ana masa wahayi a wata rana da ake tsananin sanyi, amma goshin manzon Allah sai zubar da gumi yake yi sallallahu alaihi wasallam saboda nauyin abin da ake bashi. Zaidu dan Sabit, sakataren manzon Allah mai rubutawa manzon Allah wahayi, ya ce wata rana ana yi wa manzon Allah wahayi, sai ya dace da cinyata tana kan cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce sai da na ji kamar cinyar tawa ta dagwargwaje saboda nauyin cinyar manzon Allah. Idan manzon Allah na kan abun hawa ana masa wahayi, dole raƙumi ne ko raƙuma ne ko taguwa ce ko alfadari ne, sai ya durƙusa saboda nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ce fasutira bi thawbin. Sahabban manzon Allah tunda sun ga manzon Allah ya shiga wani ne, saboda haka sai aka ba wa manzon Allah kwaba, aka ba shi kariya dan kada wanda bai saba gani ba ya gan shi a irin wannan yanayi ya ɗauka cewa ko wani abu ne ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wadittu anni qad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa qad unzila alaihi al-wahyu. Shi Ya'la ibn Umayya marwacin wannan hadisin ya ce dama ne can ina ma fatan a ce wata rana Allah ya sa na dace man da ana yi wa manzon Allah wahayi ina gurin dan na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Faƙala Umar, tunda kowa ya san wannan fatatawa da wannan abin ya faru, tunda ni ban san me yake faruwa ba, Sai Sayyidina Umar ya zo ya ce, ta'al, shine yaka zo, ayasurruka an tanzura ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa qad anzala Allahu alaihi alwahyi? Dama kai ne kake so a ce ka dace da ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, to zo ka gani. Qultu na'am, nace wallahi ni ne, dama ina son ganin haka. Yace farafa tarafa thawbi, ya ce sai wannan tufan da aka rufa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar da ce shi Sayyidina Umar ne ya isa ne, domin ka san in guri yayi guri dole wanda zai tinkari babba sai wanda yake mai daraja da isa. Yanzu fa nazartu ilaihi, ya ce da ya daga sai na ga manzon Allah lahu ghatitun, sai na ji manzon Allah kamar yana wani abu kamar min shari min shari, kamar gwarci, wani sauti yana fita daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa ahsabuhu ka ghatitil bakri, ya ce ina ma jin marwacin hadisin, ya ce ina ganin kamar ma cewa yayi kamar wato min shari da gwarci da jan iska irin na albakar. Albakar shine saurayin raƙumi. Saurayin raƙumi, ku ba mutanen karkara ba ne ba, yan birni ne ku, kwanda-kwanda ma ni mutumin ƙauye, ni ma ƙauyenmu ya yi kusa da yadda ake sai da manda. Saboda haka duk namun daji sun gudu. In aka ce raƙumi, raƙumin da yake wato saurayi yana in yana wato gwarci yana da fitar da wani ƙara na musamman, irin da raƙumin da yake yaro alfisal, ko raƙumin da yake ya girma ya manyanta aljamal baya yi. Ya ce falamma surri anhu, yayin da aka yaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan yanayi, qala, sai manzon Allah ce aina sa'ilu an umra, ina mai tambaya akan umra, ikhla anka aljubbata, kana ji wannan shakwara da jamfar da ka saka da niyyar zaka je umra a haka cire ta, wagsil athar al-khaluqi anka, wannan gurbin turaren ko ƙanshin da kake turaren da muke ji, maza je ka wanke wannan turaren, wa anqis sufrata, wannan jajajajen da kai rinin da shi je ka tsarkake shi, wasna'a fi umratika kama tasna'u fi hajjika, ka je ka yi umrarka irin abu da irin abin da kake yi a aikin hajjinka. A nan gurin kamar abin da abubuwan da aka hana mai aikin haji, hakan nan an hana mai umra ma yin su, zancen kenan. Mana aikin umra cikin abin da suke tarayya da aikin haji kal da kal ne, daidai wa daida ne, suna tafiya hand in hand in pari passu. Imam Tabarani a cikin Ausat ya rawaita cewa abin da aka saukar wa manzon Allah a wannan gurin shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم وأنا يومئذ حديث السن، أرأيت قول الله تبارك وتعالى إنما الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، فلا أرى على أحد شيئا ألا يطوف بهما. فقالت عائشة كلا، لو كانت كما تقول كانت فلا جناح عليه ألا يطوف بهما، إنما أنزلت هذه الآية في الأنصار كانوا يهلون لمناة، وكانت مناة حذو قديد، وكانوا يتحرون أن يطوفوا بين الصفا والمروة، فلما جاء الإسلام سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فأنزل الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله ومن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Wannan hadisin an karɓa daga Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi. Akhbarana Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi Abu Abdullah Imam Dar al-Hijra, Hisham ibn Urwa, daga babansa Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anhu, annahu qala, ya ce, qultu li Aisha, na ce magwaggona, yayar mamana. Allah shirye ka. Aisha ita ce ƙarama, Asma'u ita ce babba. Ba babansu ne ɗaya, amma mama kowa da nata. Aisha sunan mamanta Ummu Rumman, Asma'u kuma sunanta Qutaila. Gafata malam, shin ko ka manta cewa Asma'u da ta zo da aka yi hijira ita ce farkon wacce ta fara haihuwa? Tana yayar Aisha, yaya za tana kanwar Aisha, ya za ya haka? Bayan nan Aisha har aka yi hijira ma shekarunta ba su kai 9 ba. Ka taba ganin yan shekara 9 ta haihu? Malam Usmanu. قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم. أنا عائشة تاكين دكينا ما ترى من زن الله صلى الله عليه وسلم. Wa ana yawma idhin hadisu sinni. Shi Urwa yake cewa a lokacin shekaruna ba su da yawa, ina ɗan ƙaramin yaro, saboda haka mai yiwa fahimta ta bata kai zuwa ga sanin waɗannan bayanan da na kasa fahimta ba, sai na ɗori a doron maganar da nake tsammanin kamar gaskiya ce. Ya ce a ra'aiti ƙaulallahi ta'ala, ya ce gwaggo, ni kan ba kya ganin ma'anar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani da Allah ke cewa inna safa, lalle dutsen Safa, wal marwata, da dutsen Marwa, min sha'airillah, alamu ne daga cikin alamun da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a matsayin simbol na ibada. Saboda haka faman hajjal baita, duk wanda ya sami zuwa haji, ya ziyarci ɗakin Allah da niyyar umra ko aikin haji, aw ita mara ko yayi umra, wanda ya je aikin haji ko ya je umra, fala junaha alaihi, babu laifi a kansa, an ya tsawafa bihima, ya kai ya kawo a kansu. Wannan shine a tsagwaron zancen. Gabanin mu je zuwa ga fassara, ku biyo ni. Zai iya yiwuwa a ce in aka ce babu laifi mutum ya yi, ko ma'ana in ya yi ba komai, in ma bai yi ba ba komai. Kun gane? To shi sai ya fahimci abin da ake nufi shine sai mutum ya ga dama ya yi, in ya so ya yi, in ya so ba zai yi ba. Kuma ai kun san cewa sa'ayi tsakanin dutsen Safa da Marwa aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji, rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji. Wanda ya ƙi ba shi da aikin haji, domin ai haɗa suke da tsawaful ifada. Bayan tsawaful ifada sai a yi shi. Shi sai fahimci haka kamar babu laifi ne, ma'ana mutum sai in ya ga dama zai yi. Ita kuma na Aisha take ci masa a'a, wannan kalmar juna korewa da aka yi na laifi ba wai ana magana ne akan dole ne ko ba dole ba, ba wai ana maganan cewa abin hukuncinsa ba dole ba ne ba. Ta ce kaga asalin zancen shine mutanen garin Madina su yadda suke ajiye gunkinsu a zamanin jahiliya, in an zo aikin haji irin na jahiliya sukan ajiye ɗaya akan dutsen Marwa. Sunan wanda ake ajiyewa akan dutsen Marwa Asafa a Isaf. Sannan a dutsen Marwa kuma ana ajiye wani gunki ana kiransa Na'ila. To saboda haka Na'ila ana ajiyewa mai sunan Na'ila akan dutsen a Marwa. Saboda haka sai zamto cewa yadda suke aikin hajjinsu, in mutum ya fara daga Isaf kan wani gunkin da ke kan dutsen Safa, in ya je ya shafe shi sai ya gudu ya gudu ya je ya taɓo dutsen Na'ila, sai ya zo taɓo nan ya taɓa nan ya taɓa nan ya taɓa nan. To sai suke ganin cewa wannan ai abu ne na jahiliya, asali abubuwa ne guda biyu wanda asalin kansu gumaka ne, kakan duwatsun duka guda biyu gumaka ne. So yanzu a ce a musulunci ma Sai a ce sai mun yi, in muka yi ba bai yi kama da irin ibadar mu ta jahiliya ba. To musulunci kun ga yayi umarni duk wasu gumaka da ke cikin ɗakin Ka'aba ma, in ba haka ba cikin ɗakin Ka'aba ma akwai gumaka, aka cire su. Duk wani gumki da ke gurin sai da Sayyidina Ali ya biyar gwargwaza shi, haka manzon Allah ya aike shi, aka ana tunkuɗe shi. Wa qad jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana, ana zungure su, aka tara abin banza haƙona. Haka ya zo a tarihi. Saboda haka sai zamto cewa tunda ba gumakan sauran guraren ibada kuma aka ci gaba da ibada. Shine sai suka tambayi manzo Allah suka ce to ya zami mu ba gaga wannan abun asali muna yi ne aka wa gumakan mu. Sai Qur'ani ce a'a, babu laifi akan ku, in kun yi a wannan a musulunci ba za a kama ku ba da laifi ba. A musulunci baya kallon wannan abu a matsayin laifi. Saboda haka kore laifin aka yi na abin da suke tsammanin akwai laifi a ciki, ba wai ma'anar fala junaha alaikum cewa in kun ga dama ku yi, in kun ga dama kar ku yi ba. Kun fahimci karatun? Shi na ce ya ce fala ura ala ahadin shay'an Allah ya tufa Allah ya tufa bihima. Ya ce ni a saboda haka a fahimta ta ba na ganin akwai wani abu akan mutum in ya ki kaiwa da komowa, tun da Qur'ani ya ce fala junaha alaihima, fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Fa qalat Aisha, sinan Aisha ta gyara masa fahimtarsa, ta ce kalla aha, ba haka ba, law kanat kama taqulu. Ta ce masa kai yaro, har yanzu zubin zancen larabci ba akwai sauranka, inda ka san yadda ake jera gwanan kalmomin larabci su ruguntsuma su ba da ma'ana, da ka san ba haka za a shirya su ba. Ai da kamata ya a ce fala junaha alaihi Allah ya tsawafa bihima, da ana nufin wannan cewa in mutum ya ga dama ya yi ne, in ya ga dama ba zai yi ba, da haka za a shirya larabcin. Ta ce kaga abin da ya faru, innama unzilat hadhihi al-aya fil ansar, Allah ya saukar da ita ne kan tambayar mutanen garin Madina. Kanu yuhilluna limanata, suna zuwa su yi labbaika, su ɗauko niyyar aikin hajjin su a gurin Manata. Wa kanat Manata hadwa Qudayd, Manata kuma din tana daidai gurin da ake cewa Qudayd, daura da wannan dutse na Safa. Wa kanu yataharrajuna an yatufu baina Safa wal Marwa, suna sai suke jin kyama da damuwa cewa kuma irin abin da suke yi a jahiliya yanzu ma su ci gaba da yi, sai abin yana ɗan damun su. Falamma ja'a al-islamu sa'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da musulunci ya zo sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, kan haka. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da bayani cewa kun ga babu laifi. Inna safa wal marwata, dutsen Safa da Marwa, min sha'airillah, daga cikin alamu ne da Allah ya ajiye su na ibada, cewa ana so gindin dutse kaza ko guri kaza ai ibada kaza. Faman hajjal baita, duk wanda ya je aikin haji a ɗakin Allah, a ita mara ko ya je umra, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi a kansa dan ya je yayi dawafi a tsakanin waɗannan dutsen Safa da Marwa, dan yanzu ba maganar bautar gumaka, Allah madaukakin sarki ne ya ce ayi. Kun gane karatun? Zada Sufyanu, zada Sufyan a ruwayan Muslim ta da a ruwayan Muslim da ma ruwayan, amma ruwayan Sufyan ɗin bizzat Imam Tabari ya ambace ta cikin tafsirinsa, Sufyan ibn Uyayna, da ruwayan Abu Muawiya Jarir ibn Hazim, da ruwayan Hisham, da su ma dukansu an Hisham, amma ruwayan Hisham abnan Abu Muawiya Jarir ibn Hazim ita tana cikin Sahih Muslim. Imam Muslim ya ambace ta ta hanyar Yahya ibn Yahya daga Abu Muawiya, daga Hisham ibn Urwa, daga babansa Urwa ibn Zubair. Lafazinta a cikin Sahih Muslim daga Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce zuwa dai labarin wannan shine, kar mu tsaya akan wannan karatun, shine dai saƙon da muka faɗa. In muka ƙara maimaita ruwa ya maimaita karatun kawai za mu yi, mu je gaba. Yace ta ce ma atamma Allahu hajja mri'in wala umratahu ma lam yatub baina safa wal marwa. Ta ce bawan Allah ka sani, Allah ba zai karɓi aikin hajjin mutum ba ko umrarsa matuƙar yayi aikin hajjin ko umra in dai bai je yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Saboda haka ba korewa ake yi in an ga dama a yi, in an ga dama kar a yi ba.
So ake a kore musu damuwar da kyankyanin da suke ji, shine a ce musu babu komai a kansu. Babun mata yahillul mu'tamiru. Babi za mu ji, tunda muna magana akan umra ne, wai yaushe ne mai umra yake kammala umrarsa? Malamai sun yi saɓani, amma ra'ayi wanda yake mafi ƙarfi shine wanda za mu ji hadisai a kansa, kuma shine ma abin da kusan zaka ce fiƙihun musulunci yanzu ya tsaye a kai. Amma an taɓa samun zantuka daban-daban, kamar wani zance da aka taɓa samu cewa wai ya halatta mai umra, in aka ce ko in ce yaushe mai umra zai kammala umrarsa, ko kuma in ce ya hillu, abin da ake nufi yaushe abubuwan da suka haramta wa mai umra za su halatta masa. Ya zamto cewa ya halatta ya shafa turare, ya halatta ya sa ɗinkakken kaya, ya halatta ya farauta, ya halatta ya sadu da iyalinsa. Ba su ne manya-manyan abubuwan da aka haramta wa mai umra da aikin hajji ba? Ya kuma halatta masa ya rufe kansa. Shine sai wasu malamai suka ce su a ganin su, in dai umra ne ba aikin hajji ba, in ka taho daga garinku da kana shigowa masallacin Ka'aba kana yin arba da ana arba da aikin Allah, in aka ce arba kana yin ido huɗu da shi, shi kenan ya halatta maka, ba sai ma ka yi ɗawafi ba, sai ka yi sa'ayi ba. Kan dai ka gan shi ya halatta ka sha turare, ka yi komai, ka yi komai. Kaga wannan zance malamai suka ce zance ne wanda yake riɓaɓɓe, wanda ma gaba ɗaya an daina yin sa, ba wanda yake faɗansa. Abinda kawai ma aka samu malamai sun tattauna a tsakaninsu, shi ma ba shi da dalili mai ƙarfi, ko da ce cikin sahabbai an samu waɗanda suka yi wannan zance. In ma ba ku manta ba, a Kitabul Hajji mun tattauna matsalan, yayin da wasu suke ganin cewa idan ka kammala ɗawafi, in baka fara sa'ayi ba, ya halatta ka shafa turare, ya halatta duk abubuwan da suka haramta maka nan ya halatta maka yanzu ka yi. A wancan lokacin na ce muku shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas, shine ra'ayin Zubair ibn Awam, shine ma ra'ayin Ishaq ibn Rahawiya, shine ra'ayin wasu daga cikin malaman musulunci. Amma wannan zance shi ma case close, tunda akwai ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ci karo da haka. Saboda haka mu dawo mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yayi. An gane? Wa qala Ata'un an Jabirin, Ata ibn Abi Rabah ya rawaici hadisi daga Jabir. Jabir kuwa shi ya fi kowa cikin sahabban manzon Allah kawo labarin yadda manzon Allah ya yi aikin haji, har littafi aka gina su kutum akan ruwayarsa. Malam Albani Muhammad bin Nasiruddin Albani, Muhammad Nasiruddin ibn Nuh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, yana da littafi mai suna Hijjatun Nabi kama Rawaha anhu Jabir, hajjin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da Jabir ya rawaita. To a wannan ruwaya ta sa ruwaya ce ingantacciya, wadda wani ɓangaren ruwaya tana yana cikin Bukhari, cewa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, a wannan aikin haji da manzon Allah, cikin su akwai wanda suka ɗauko umra, manzon Allah ya umarci sahabbansa an yaj'aluha umra, su mai da aikin hajjin su ya koma umra, wa yatufu, su yi dawafin su, thumma yuqassiru, sai su yi sai wa yahillu, sai su abin da ya haramta musu da ya halatta musu yanzu. Wani zai ce ai a wannan ruwaya cewa kai sai su yi dawafi, ba ce sai su yi sa'ayi ba. Shi dawafi idan aka ambace shi ana ambatansa da shi da sa'ayi a matsayin abu guda. Yanzu kun ɗazu muka karanta Allah ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ake yi, amma sai Allah ya kira shi dawafi, saboda kalmar dawafi da sa'ayi idan ana maganar aikin haji, in aka ambaci duk biyun to kowa yana cin zaman kansa, amma idan aka ambaci ɗaya, ɗaya ma ya wadatar wa ɗaya. Qala fa haddathana ma qala li Khadija. Duk a wannan ruwaya dai da isnadin baya a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi. Qala haddathana Ishaq ibn Ibrahim an Jarir an Isma'ila an Abdullah ibn Abi Awfa qala ائتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأتمرنا معه، فلما دخل مكة وطفنا معه وأتى الصفا والمروة وأتيناها معه، فكنا نستره من أهل مكة أن يرميه أحد. فقال له صاحب لي: أكان دخل الكعبة؟ قال: لا. إسحاق ابن إبراهيم ابن راهوية الحنظلي، جرير ابن عبد الحميد، إسماعيل ابن أبي خالد البجلي الكوفي الأحمسي رحمه الله تعالى. Na faɗa haka ne saboda Malam Usman yana neman ya faɗi wani suna. An Abdullahi ibn Abi Aufa قال: ائتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم واعتمرنا معه. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi umra, muka yi umra tare da shi. Falamma dakhala Makkata, da manzon Allah ya shiga garin Makka, wa tufna ma'ahu, muka yi tawafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ata Safa wal Marwata, manzon Allah ya je Safa, ya je Marwa, ya kai ya kawo. Wa atainaha ma'ahu, muka je muka dawo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kunna nasturuhu min ahli Makkata an yarmiyahu. A lokacin da muka yi aikin haji, musamman a lokacin Safa da a lokacin da muka yi wannan umra, umratu alqada ne. Umratul qada ɗaya daga cikin umrori huɗu da manzon Allah ya yi. Ita ce umrar da bayan manzon Allah ya yi mafarkin gashi yana ɗawafi, ya ɗebo tawaga za su zo su yi umra. Ƙuraishawa suka ce ba ga dama ba, ba za ka yi a wannan shekaran ba, ai garin ba naka ba ne ba, sai mun baka dama ka je, amma shekara mai zuwa ka dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ƙirga masa wannan abin da ya na farko a matsayin umrarsa, tunda Allah ya ce idan ka ɗauko niyyar aikin hajji ko umra, in wani abu ya tare ka akan hanya, shikenan kai ka iya abin da zaka yi, kuma Allah ya karɓa maka umrar ko aikin hajjin ka akan matsayin haka. Aw atimmul hajj wal umrata lillah, fa in uhsirtum, in an kange ku daga zuwa aikin hajji ko umra, famastaysara min al hadi, sai ku yanka iya abin da za ku iya yankawa, shikenan Allah ya karɓa abu. Amma da uzuri ya zamto cewa kange ku akai. Saboda haka shekara ta biyu manzon Allah sai ya haƙura, sai ya zo sallallahu alaihi wasallam. Amma duk lokacin duk da haka sun cika alƙawari, amma ana ɗan kallo kallo tsakanin manzon Allah da su. A lokacin ne ma suke ta yaɗa jita jita cewa ai manzon Allah, ai da ya je garin Madina, ai an ba mu labari ya rame, ya zama ƙwarangal, ya siririn ce kamar iska ta ɗauke shi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, in mun je za mu yi ɗawafi, mu gwada musu har yanzu muna da sauran ƙoshi. Sai manzon Allah ce a buɗe allon kafaɗa. Kaga duk wanda ya buɗe allon kafaɗarsa za a iya gane ya rame. Yanzu da yawa daga cikin kuna ina ganin ku a cikin riga ne, wani da za a ce an buɗe allon kafaɗa za mu gane wani gaba ɗaya yana fama da tamowa ko. Na'am, manzo Allah sai ya ce musu, kamar Imam Muslim ya rawaci hadisi, irmilu liyara al-mushrikina quwwatakum. In kun je za ku zagaya, ku zagaya da gudu gudu, sauri sauri, da ƙarfin jikinku, dan mushrikai su san cewa har yanzu da sauran ƙarfinku. Dalilin da yasa aka fara sassarfa kenan, dalilin da yasa aka fara buɗe allon kafaɗa kenan. Amma me yasa ba mu daina ba tun da yanzu ba wanda yake kallon mu? Babu maganar sassarfa, saboda sahabban manzon Allah baya mun ga sun ci gaba da yi. Saboda haka ashe cin sunna ce a ci gaba da yi. Saboda haka dama muna iya fahimtar yaya aiki yake idan Qur'ani ya ce, hadisi ya ce, muka ga sahabbai suna kan wannan tsarin, shikenan mun san wannan shine daidai. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. وطبنا معه وأتى الصفا والمروة وأتيناها معه وكنا نستره من أهل مكة أن يرميه أحد. Yace muna wato ba wa manzon Allah kariya, ba ma so ma a gan shi dan gudun kada wani ya jefe shi, dan wawaye han ba haka ba. Ku tambaye yan izala man sun sha jifa. Na tsammanin duk a cikin mun nan inda ba wanda aka jefa. Malaman kuma shekarar sa ɗaya da izala, balle ku. Saboda haka sai dai mu ji labari. Dama ko mayar addini ana fara ta haka. Sheikh Usman Dan Fodiyo ya sha wahala a hannun su Yunfa da Nafata da Bawa Jangwarzo, ba irin wulakancin da ba musu ba. Hakan nan mai addini in ana wulaƙanta shi, to ɗaukakan lamarinsa ya zo kenan. Saboda haka kamata ya kawai dai kai ka jure a ci gaba.
Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Faqala sahibul li, sai wani mutumina ya tambaye ni, ya tambayi Abdullahi ibn Abi Aufa cewa akana dakhala al-ka'abata, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo aikin umrarsa kuwa a wannan karan ya shiga Ka'aba? Qala la, sai ya ce a'a. Manzon Allah ya shiga umra da ya shiga ɗakin Ka'aba ne daga baya. Mutumin da aka dan bashi dan dama na wani lokaci yayi, ai babu alfarmar shiga ko ina. Amma da ya zo ya buɗe garin Makka sallallahu alaihi wasallama, a lokacin manzon Allah ya shiga Ka'aba. Da manzon Allah ya zo aikin hajjinsa, manzon Allah a wannan karan ya shiga Ka'aba. Qala fa haddathana ma qala li Khadija. Yace da isnadin da ya gabata dai kuma ya ba mu labarin wani zance da manzon Allah ya faɗa kan falalar na Khadija. Ba dan ba da na faɗi wani zance, amma dai hakan na mutane suke cewa duk abin da ya fara shiga zuciyarka na ƙauna ko soyayya, duk wani abin da ya biyo baya da wahala ya samu gindin zama irin na farko. Innamal hubbu lil habibil awwali. Amma duk da haka muna yi wa matanmu so iri ɗaya. Innamal hubbu lil habibi al awwali. Ƙauna ta gaskiya ita ce abin da ya fara shiga zuciyarka na ƙauna. Shi ya saka idan ka yadda ka auri wata yarinya wacce ta yi soyayya da wani mai tsanani a kwararo, to ka dai aura a zara lafiya. Amma ba abin mamaki ba ne ba da za ka mutu da sai ta nemo shi ta aura, wanda ya gwada cewa tsawon lokacin nan duk haƙuri take yi. Shi yasa maganin yarinya kada ma ta san wani sai mijinta. Abdullahi dan Abbas ya ce mafi alherin mace wacce bata san maza ba, maza ma ba su santa ba. Amma wacce an jagwalgwala ta, wata maza ka ga ƙofar gidansu samari tsibi-tsibi, ana yin fasin ɗinta kamar ƙwallo, daga wannan ta koma wancan, daga wannan ta koma wancan. Ko da ce samari suna cewa yanzu babu irin wannan, saboda da ɗin matan suna da tsada, amma yanzu suna da yawa. Yanzu ma suna da tsada, amma kuma suna da yawa. Kala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce bashiru khadijata bi baitin min aljanna. Ku yi bishara wa Nana Khadija da wani gida a cikin aljanna min qasabin, wanda Allah ya kera shi daga lu'ulu'u. Malamai sun yi ta magana akan ma'anar qasabun, amma akwai ruwaya a cikin hadisi wanda ya zo cewa daga lu'ulu'u ne. Ya ce la sakhba fihi wala nasab. A irin aljanna da za a shigar na Khadija, aljanna da za a shigar kowa ma, la sakhba, hayaniya, ba harigido, ba rinto, ba gumurzu, babu tambele, babu gwagwarmaya, la sakhaba wala nasab, ba kuma gajiya. Ka san akwai wasu abubuwa wanda duk abin da Allah ya maka na falala sai an maka, ko kai kafi kowa ɗaukaka, wani lokaci sai an samu wani ya maka hayaniya. Ai ba ko ina ne aka san ka ba. Zai yi wa tuka mota kake kawai ka je wani ɗan keke na bai wuce a gaban ka, shi mutumin kawai ne dawa bai san ka ba, ya gaya maka maganganunsa kuma ya wuce wasa. Ya dole kai haƙuri. In duniya ne, in dai duniya za ka rayu, dole sai kai haƙuri. Maganin da shi ne ka ɗauka cewa kai ma baka fi ƙarfin kowa ba. Shi yasa mai girman kai ya fi kowa wahalar da kansa, domin ya fi wahalar da kansa sama da wahalar da yake yi wa mutane. Mutane bakinsa su gan bakinsa, bakinsu su ji bakar magana daga bakinsa, ko ya ji musu ji da kai su ji haushi. Amma shi yana cikin ƙonewa zuciya, domin shi kullum gani yake mutane ba san darajarsa ba, kuma ba sa ba shi darajarsa da ya ta cancance shi. To mutane ‘ya'yanka ne, ba haka ba? Kowa Allah ya halicce shi ɗa ne. Kamata ya yi in kai mai hankali ne, in kana neman girmamawa a gurin mutane ka girmama su. Wallahi in ka girmama mutane su girmama ka, sai su ma maka da ƙari. Maiwa ma Allah ya baka falala, malami ne kai, ko mai sarauta, ko mai mulki ne kai. Ai tunda ku ba a ganin ku a kyamara, amma in na amsa In na yi tambaya ku ce eh in eh ne, in a'a ne ku ce me a'a ne. Ni iyaka ba za a ga na amsa tambayar ba, ni da za a ga na yi tambaya. Amma ku sai su ku faɗa su sani. Don Allah, yana daga cikin abin da yake damun ku irin yadda masu mulki suke muku taka haye. Kuna jin ciwo? Yana ɓata muku rai? To fa kun ji. Hal ballagtu Allahumma? Ba ga yadda ya kamata ka zamto mai sauƙin kai wa al'ummarka, sai soka ka kyautata musu, sai soka ka zamto mai kankan da kai, sai ka soka. An taɓa yin wani gwamna a garin nan wanda har labarin sa ake, an ce yakan je ya sai biredi, yakan je ya sai ƙosai, yakan hau a caɓa, ya zamto abun taɗin mutane, abun sai yana burge su. Da shi da wanda baya ɗaga wa mutane ko hannu, kullum yana cikin baƙin gilas, wanne ran mutane zai fi so? Ya kamata shugabanni su sani cewa akwai hakkin a mutane a kansu. Dole su nemi zaman lafiya da mutane. Manzon Allah ya ce mafi alherin shugabanni wanda mutane suke son su, su ma suke son mutane. Mutane suke musu addu'a, su ma suke yi wa addu'a, suke yin addu'a wa mutane. Mafi la'anar shugabanni, mafi munin shugabanni, wanda mutane suke ƙin su, su ma suke ƙin mutane. Wanda mutane suke la'anar su, su ma suke la'anar mutanen. Kun san kamar yadda in muka zauna muke gulmar shugabanni, su ma haka suka zauna suke gulmar talakawa ba. Suna yin gori, suna cewa kaga mutanen marasa godiyan Allah, ji na musu kaza, na musu kaza. To ka kuɗin gidanku ne? To banda Najeriya. Ai wannan ba dalili ba ne ba. Kai da kan ana zaman lafiya kace ka ji ka gani, kai sai ka mulki mutane. To tunda ka ce ka ji ka gani, ai tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa kan dole ka yi haƙuri da halin mutane. Kuma banda ma mu irin ƙasar mu ta Najeriya, rashin wayewa, ai asali wanda yake mulki shine bawan mutane. Shi yasa ake kiransa public servants. Ma'aikatan gwamnati kuma sunanku civil servant. Ba ma aikin gwamnati, amma duk wani abin da kuke na karya kula, kuna sa tubarau, kuna mana wani kwambo, kuɗinmu ne ba ko naku ne? Daga albarkatun ƙasar nan aka bai kuma namu namu ne. In kaga shugaba ya hau mota ko ya yi wani abunan ƙasar gumin gida, kuɗinmu ne ba, ko ba haka ba? Kamata ya zamto masu kankan da kai. Kuna ganin irin yadda wanda ake kwaikwayo da su, su Turawa ba haka suke yi ba. Wani dan Afirka ne, kowane abu sai ya bata shi, ya saka nasa mai shirmi a ciki. Yadda ake running government, sai ga shi karan kansa da wannan abun za a ɗiba a yi wa mutane aiki ba kaɗan ba ne ba. To dai duk da haka ba ma kira a yi tawaye wa shugabanni, ba ma kira a yi musu bore, ba ma kira a yi musu zage-zage, amma so ne muke yi kowa ya gyara ɓangarensa. La sakhban fiha wala nasab. Mu je abin da muka fi iyawa karatu ko? قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار قال سألنا ابن عمر رضي الله تعالى عنهما الرجل طاف بالبيت في عمرة ولم يطف بين الصفا والمروة أيأتي امرأته؟ فقال قدم النبي صلى الله عليه وسلم فطاف بالبيت سبعا وصلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة سبعا، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الحميدي عبد الله بن الزبير، سفيان بن عيينة أبو محمد الهلالي، عمرو بن دينار، عبد الله بن عمر، الله شكرا مسيدا. سفيان بن عيينة، سفيان ابن عيينة أبو محمد الهلالي، ko hadisin farko a cikin Bukhari ai Sufyan ibn Uyayna ne. قال حدثنا الحميدي عن سفيان عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي قال سمعت عمر على المنبر وهو يقول. باشي بني با صدق إسناد كنا سفيان ابن عيينة أبو محمد الهلالي عمرو بن دينار ya ce na tambayi Abdullahi dan Umar الرجل kan wani mutumi tafa bil baiti fi umratin, yayi dawafi ya kammala a wata umra da ya je, walam yatuf baina safa wal marwa, amma sai dai bai kai ya kawo tsakanin Safa da Marwa ba. A ya ati imra'atahu, shin zai iya saduwa da iyalinsa?
Shin ya kammala a umrarsa? Shin abin da ya haramta masa da yanzu ya halatta masa? Faƙala, sai ya ba shi amsa da wani irin salo, bai ce eh ko a'a ba. Sai ya ce to ga dai aikin manzon Allah. Ya ce qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zo Makka, ya yi ɗawafi sau bakwai, ya yi sallah bayan maqam Ibrahim raka'a biyu, ya je ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa nan ma sau bakwai. Ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abin koyi kyakkyawa yana nan cikin labarin manzon Allah da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga yadda manzon Allah sai da ya kai wannan guri ya kammala umrarsa a sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kamata yayi sai mutum ya kammala a gabanin ya yayi abin da ka tambaya. Saboda haka wannan zance ya fito mana fili cewa ashe mutum baya kammala umararsa kammala wadda ya halatta masa abin da ya haramta masa da, dole har sai yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wanda akan sa ne Imam Bukhari ke ta kawo mana waɗannan hadisai. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قيس بن مسلم قال وسألنا جابر بن عبد الله، من تنبي جابر بن عبد الله الله شكرا مسيدا، فقال لا يقربنها حتى يطوف بين الصفا والمروة. شikenan ya ba da fatawa irin ta Abdullahi dan Umar cewa a'a, shi karare fito masa ya ce kada ya yadda ya kusanci iyalinsa har sai yayi sa'i tsakanin Safa da Marwa. Muhammad bin Bashar malamin Bukhari, Imam Bukhari ya ce haddathana, ya ce qala haddathana Gundar qala haddathana Shu'bah ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abu al-Bistam al-Kufi an Qais bin Muslim an Tariq ibn Shihab عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قدمت على النبي صلى الله عليه وسلم بالبطحاء وهو منيخ. Yace na zo na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a al-Batha wa huwa munikhun sallallahu alaihi wasallam, ya gurfanar da taguwarsa. Faqala, sai manzon Allah ya ce mini a hajjajta, ma'ana al-Batha nan gurin dai da ake kira Wadul Muhassab, inda muka ta magana a kansa kwanakin baya. To da na je wa manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa Abu Musa al-Ash'ari a hajjajta, kayi aikin hajjinka? Qultu na'am, sai na ce masa eh. Qala, sai ce bima ahlalta? Yace to wani irin aikin haji kai? Sai ce labbaika bi ihlalin ka ihlalin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ban iya gane komai ba, amma na ce ya Allah, na maka niyyar aikin haji irin na manzon Allah, domin dama ƙarshen ta da yawa ake so ya koyi da shi, ba manzon Allah ba. Faƙala, sai manzon Allah ce ahsanta, lalle ka kyautata, ka yi wayo. Yace tubbil baiti wa bis safa wal marwa, in ka je ka yi dawafi a ɗakin Allah, sannan ka je Safa da Marwa ka kai ka kawo, sun ma'ahil, sannan daga nan ka cire kayanka, ya zamto abin da ya haramta maka yanzu ya halatta maka. Zan ce ya fito fili ko? Yace fatuftu bil baiti wa bis safa wal marwa, na je na yi dawafi tsakanin Safa da Marwa, na yi dawafi. Thumma ataitu imra'atan min Qais, sai na zo gurin wata mata daga cikin Banu Qais, wacce ina nufin matarsa ne ko? Ya ƙi faɗa muku sunanta saboda yana kunya ko yana kishinta. Thumma ataitu imra'atan min Qais fa falat ra'asi, sai ta ɗan duba mun kaina, irin duba wanda ake yi wa mutum in yana fama da kwarkwata, irin ka miƙa kai wa matarka ta ringa me ɗan duba maka. Wannan ma shi ma ana dubawa kuma ana soyayya, kamar kai ne ka ba wa matarka gemunka ta taje maka, ana taje gemu kuma ana soyayya. Mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an taje masa gemunsa, wanda ya yi dariya ya gwada cewa wannan abu ya yi kamar wani iri bambara kwai, sai mu ce ba ƙauye kai kake. Mu za mu bi sunnar Manzon Allah. Mata a gida, ku kama kawunan mazanku, ku taje musu in sun yi muku abunan birgi, in sun muku rigima ko in sun nemi muku tawaye, ku ce musu qala rasulullahi, manzon Allah yayi, ko kai kawo manzon Allah ne. Yau laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yace fa falat ra'asi thumma ahlaltu bil hajji, sannan daga baya da lokacin aikin haji yayi, na ɗauki niyyar aikin haji. Fa kuntu ufti bihi hatta kana fi khilafati Umar, sai na zamto ina ba da fatawa akan haka har sai a zamanin jagorancin Sayyidina Umar. Fa qala in akhadna bi kitabillah fa innahu ya'muruna bit tamami, wa in akhadna bi qawli an-nabi fa innahu lam yahil hatta yablugha al-hadiyu mahillahu.
Shi in mun yi riko da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, to dai abin da Qur'ani ya faɗa shine a cika ko? Fa innahu ya'muruna bit tamam, yana umarnin mu da mu cika aikin hajjin mu. Wa in mun kuma ɗauki zance daga zancen manzon Allah sallama, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ihlali ba har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ranar sallah, manzon Allah sallama ranar yanka, a lokacin ne ihlali. Wannan wani zance ne wanda mai yiwa ba za ku iya ganewa ba, amma abin da ake bi nake so in isar muku da zancen yadda yake. Kusan Sayyidina Umar yana da ra'ayin cewa ba a so a ringa yin tamattu'i. Shi yana ganin ko dai mutum ya yi kirani ko kuma mutum ya yi ifradi, ba maganan ka taho daga garin ku sannan ka yi umra ka cire kayan ka bai da kayan gida, baya ganin haka. Yana cewa mutu'atani kanata ala ahadi rasulillah, akwai mutu'a guda biyu wanda akwai an taɓa samun su a zamanin manzo Allah, amma ni zan hana. Amma sahabbai ba su goya masa baya ba, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su goya masa baya ba, malamai ba su amince da zancen da Sayyidina Umar yayi ba. Shine a nan gurin shi Sayyidina Umar yake cewa Qur'ani cewa yi wa atimmul hajja wal umrata lillah, da umrar da aikin hajji ku ja su sai kun kai su ƙarshe. Saboda kamata in an fara umra bai kamata a cire kaya ba har sai an dawo daga aikin hajji. Yawa, sannan kuma a Qur'ani ma Allah ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. In mutum ya zo zai yi umra, cewa aka yi Qur'ani cewa yi kada ya cire kayansa har sai an jawo abun yanka a gurinsa, har sai an zo za a yanka abun yanka. Abun yanka kuma ba a yanka shi sai ranar sallah. Amma sai mu ce a'a, ai wannan Qur'ani ya faɗe shi ne a dunkule, amma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da halaccin yin tamattu'i. Wallahu ta'ala a'lam. Naga Malam Adamu yana min ishara, za mu dakata a nan gurin, sai in Allah mai kowa mai komai buwayi gagar misali ya kai mu sati mai zuwa, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah shi ba mu ladansa, wanda muka kuskure, Ubangiji Allah shi gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.